Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 81. Wani muskilallen numfashi ta sauke cikin karairaya murya da yanga ta jefa wayar a kunnenta, tare da kaɗa idanunta cikin shan ƙamshi ta ce, "Hello." Shiru ta ja amsa mata ta sigar da ta ci uban nata gami da sakin wani girmamman sigar murya da barikanci da shumanci. To yaya kike? Maryam ɗin ta furta daga ɗaya ɓangaren a mugun hakimci tana wani irin gatsinawa cikin jan aji. Zama Aina'u ta yi bakin gadonta sannan ta ce, "Lafiya nake," tare da tsimewa don ta san dole ne a yi gulmanta jiya da ta bar su a Jigawa. Yanzu ta san kowa ya san dalilinta kuma kowa ya gane cewa tsoron ɓacin ran mijinta kawai take yi. Ƙara haɗe ranta ta yi tana tsammanin ta ji abin da take za su faɗa mata. Wace ce Maryam? Dama kuma Maryam ta iya caka baƙar magana da iya rashin mutunci. Murmushi mai ɗan sauti Maryam ɗin ta saki cikin jan wani ɓoyayyen numfashi. A ɗan shashance ta ce, "Hajiya Aina'u kenan. Jiya kuma da ganin mijinki sai guduwa, kawai sai muka neme ki muka rasa." A take Aina'u ta ce eh, sai kuma ta yi jim ƙirjinta ta ji ya buga. Har cikin ranta ba ta son ana ganin gazawarta a komai, musamman ma akan aurenta da Mubi. A duk burgar da take musu na cewa ita ce masa 'yar gwal, mace ɗaya tamkar yake ɗaukanta tamkar ya bauta mata. Jiya tun da ta bar su a Jigawa duk a tsarge take, saboda ko da yaushe tun haɗuwarsu da su Maryam ita ce kawai take yawan kwafsawa. Wani jim ta yi cike da dauriya cikin basar da maganar ta ce, "Mance da wannan zancen, wani abu ne ya zo kuma ya kamata in tafi." Sai kuma ta yi shiru jin Maryam bata tanka mata ba. Murmushi mai sanyi Maryam ta yi bata ƙara ce mata uffam ba. Ta bar ta cikin mamaki da zulumi a zuciyarta. Can ta ce, "Ƙawata, kin san me?" Cikin sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "A'a." Miƙewa zaune ta yi daga kan ƙirjin mijinta tana wani yanka tana murmushi ta ce, "Dama na kira ni in gaya miki cewa yau ki shirya da kyau, domin mun yi wani babban kamu." Aina'u ta ce, "Kamar ya babban kamu?" Maryam ta ce, "Eh, wani babban kwangila muka samu kuma babba ce domin ta ƙasa da ƙasa ce. Yarinya, za mu samu harkoki sosai." Jin haka ya sa Aina'u zaro idanuwanta waje gami da miƙewa tsaye cikin sauri ta ce, "Gaya min mana, daga ina kuma a ina kuka samu?" Maryam ta ce, "Daga Mexico. Manyan masu zuba hannun jari ne muka samu kuma yawancinsu duk mata ne." Cikin tsananin mamaki Ayin ta ce, "Wow." Maryam ta katse ta da cewa, "Eh, amma suna so su faɗaɗa business ɗinsu ne a kowane lungu da saƙo na duniya. Don haka suka neme mu. Kina ciki?" Rasa na cewa Aina'u ta cikin ƙiƙƙifta idanunta ɗan ruɗe can ta ce, "Mijinki ne ya samo mana contract ɗin ko?" Wani tausasshiyar dariyar bazata Maryam ta tuntsire da shi a ranta tana mai ƙara jin daɗin girgiza zuciyar Aina'u da ta ga tana yi. A ɓoye tana dariya ta ce, "No, haba Ain, ai da shi ne da na faɗa miki. Kawai wannan fa su dukansu suka neme mu." Wani sanyi ta ji a ranta saboda bata mance irin baƙar maganar da ta sha a kan fom ɗin zuwan su MBMWO Jigawa ba, gashi ashe ma abin na sirikinta ne. Ta ja tsaki, duk laifin Mufi ne da ya ƙi ya gaya mata. Wa ya san alama da ita ce za ta kawo musu fom ɗin ta kuma yi musu yanga da gaggaya musu baƙar magana a kai su ma su ji inda daɗi. But duka wannan ya wuce, ta san ta wulaƙanta kan abin da ya kamata a ce ita take da iko a kai. Kada kanta ta yaranta ta ce, "Hmm, amma ba komai, wannan ya wuce." Amma ya zama dole ta yi bincike a kan wannan international deal ɗin sabida ta san ta inda za ta saka ƙafa gudun kar a ƙara maimaita mata irin na jiya.
Ajiyar zuciya ta sauke jin yadda Maryam take kitsa mata shiryayyun maganganu akan international interest gami da zungurar mata da ƙarfin iko. Ta zunguro mata ƙarfin ikonta wanda yake bala'in hasala mata zuciya, duk sai ta ji kamar sun riga sun raina ma iyakarta wayo ne, suna mata kallon mace mai rarrafuwa amma ba wacce ta isa ta samu babban harka ba. Wani abu ma suna sane suke mata, tana jin mugun haushin yadda suke yi mata in si ta raina mata hankali. Bayan sun kammala wayar bata iya yin komai ba sai zagaye daga nan zuwa nan, daga wannan ɗakin zuwa nan, je ka ka dawo ita kaɗanta a ɗaki. Amma gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, ta ma rasa da wani kalar tunani za ta fara. Wayarta ta ɗauko cikin sauri ta lallatsawa. Kamar dai yadda ta sani dole ta tuntuɓi Zara don ita kaɗai ce za ta iya nemo mata information akan business ɗin nan cikin sauri. Bugu ɗaya kuwa Zara ta ɗauka da murna da komai ta ce, "Hello sister." An ta sha mugun mamaki da ta tsince ta cikin sauƙin kai haka. Duba da tun da suka rabu a ofis ranar ba ta ƙara kiranta a waya ba saboda haushin kwashe mata kuɗin ciniki da ta yi. Jin Zara wasai tana magana da fara'a ya ba ta damar samun cika burinta. Sun daɗe suna waya kuwa don kaf labarin su Maryam sai da Ain ta gaya ma Zara da irin wahalar zama da su da take sha a cikin zuciyarta. A take Zara ta zuzzuga ta gama ta cusa mata wasu ra'ayoyi, take ta mata alƙawari ta ce yanzu yanzu za ta sa a nemo mata duk wani information akan deal ɗin. Ai kuwa kafin Ain ta kammala shirin ta ta ɗau jaka ta fito, sai ga Zara ta turo mata saƙon text akan cewa ta duba ta zaƙulo musu komai. Cike da zumuɗi Ain ta shige cikin motar da ta zauna tare da winding ɗin glass ɗin motar. Wani haɗaɗɗen riga da siket ne a jikinta ya matse ta wanda ta ci design ɗin pattern daga ƙasa har sama, komai da ta sa ya ɗame ta, kalar atamfar yellow ne da ja. Babbar atamfar Diamond Classic ce da take matuƙa da hasken fatarta. Mayafinta na eye service yana gefe. Cikin matsuwa da mugun zaƙewa ta kira wayar Zara, tana ɗauka cikin sauri ta ce, "Zara, yi sauri ki ban details ɗin, dama ni kawai suke jira a complex, za mu je ne a tattauna. Ina so na san wani abu, ba na son na je na yi wani abu da ba daidai ba." Kada ido Zara ce cikin ɗan makirtaccen murmushi ta ce, "Sister kenan, ashe baki nemi zaman lafiya ba, ke ma kin san bana aikin banza, ki biya tukunna in turo miki, yana nan a email ɗina. Na rantse duk abin da yake nema a kan deal ɗin nan za ki same shi. A nan har da wanda su kansu su Maryam ɗin ba sani ba." Cikin lamshe ido da buɗewa a matse Ain ta ce, "Nawa?" Zara ta ce, "Eh, 2 million ne za ki ban." Da ƙarfi da yi cikin ihu Aina'u ta ce, "What? Zara, baki da hankali?" Haɗe rai Zara ta yi cikin ƙunƙuni. "Sister, wallahi da kin sanya deal ɗin nan yake da girma da amfani, ba za ki ce min uffam ba, sai dai ki ninka min kuɗin aikin da na miki yanzu, dan ma ke fa 'yar uwata ce, wallahi da wata ce sai ta bani miliyan 5 ko 10, dan na san ko kin samu arzikin ma ba bani za ki yi ba, sai dai ki lasa min a baki." Cikin da numfashin ta Ain ta ce, "Zara, shi ne har miliyan 2 don ubanki? Haba mana, ki ji tsoron Allah mana Zara, miliyan 2 fa kika ce, ke wallahi 500,000 kawai zan baki." No, Zara ta faɗa da ƙarfi cikin mugun jin haushi. "Ki bani miliyan 2 ko kuma shi kenan, na baki minti 10 ki min transfer, kuma wallahi in na kashe wayata kar ki sake ki ce wata rana za ki neme ni." Wani rantsa ido Ain ta yi a babu yadda ta iya ta ce, "To na ji, amma za ki iya yi min haƙuri har sai na isa ofis? Come on Zara, ki bani bayanai na gani mana, wallahi zan baki kuɗinki." Duk lallaɓi haka fir Zara ta ƙi kula ta, sai da ta tura mata kuɗin duka a take a harabar Shagari Complex Ain ta fakin. A kan motar ta ta fito, minti 30 cikin motar bata sauko ba, hankalinta karamkaf ta bayar tana karance abin da Zara ta turo mata ta imel wanda daidai yake, kuma ta ji sauƙi, sai duk nauyin asarar kuɗinta da ta yi yanzu bai wani dame ta ba kuma.
Dukkan wani information game da deal ɗin sai da ta shanye tas a zuciyarta. Gashi Zara ta samo mata komai daidai har da lambobin waya na sauran 'yan Mexico ɗin. Zaɓar wanda za ta iya shigewa clicks ɗinsu ta shiga yi cikin sauri. Wani murmushi ta yi sannan ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fito ta nufi ciki. Samu ta duk sun hallara kamar yadda suka saba, sun ƙure a daka an ɗau wankan fitina. Sutura masu tsada, gwalagwalai masu girgiza makoshin zuciya. Maryam da ke sanye da wata doguwar Senegal shadda royal blue ce mai kyau. Duka dai sun fito. Aina'u ta zauna yangance tana jin kanta can sama ta bi su da kallon ɗaya-ɗaya. To gani nan ai, ba jira ba jira Hasina ta buɗe musu fili da bayanai aka bar Aina'u cikin ruɗi da sakin baki saboda duk abin da Zara ta turo mata shi take karancewa sak babu miss. Abu ɗaya ne kawai ya sa ta ji sanyi da Hasina ta ce ba samu personal contact ɗinsu ba. A take Ain ta duba email ɗinta ta ga duk tana da su har ma da ɗan ƙaramin biography su a small insight da yake personal life. Boyayyen murmushi ta saki tana mai jan bakinta shiru har suka kammala meeting ɗinsu. Next za a tafi batu na gaba, batun shiga harkar da ƙarfin iko saboda abu ne na gasa, in ba su buga wasa ba da zafi-zafinsa wasu za su doke su. Nan da nan Maryam ta soma kitsa musu duk yadda za su bi su fita su samu lambobin waɗannan masu zuba hannun jarin. Bata ce komai ba, gaba ɗaya ta ji ba ta hayyacinta musamman in ta tuna yadda za su ƙare da wannan magana a wajen Mufi da ya umarce ta ta koma gidansa da zama. Da ƙyar Hasina ta sha cikinta suka ji damuwarta. Ta san ba zai wani yarda tana fita ƙasashen waje yin business ba, shi da yake ta zancen ta nutsu ta kula da aurenta. Ta zame masa nagartacciyar mata, ta yaya za ta iya yin haka? Take Maryam ta ɗau zafi, ke wallahi jaka ce Aina'u, ban san daƙiƙancinki har ya kai ga haka ba, babba da ke kina jin tsoron namiji, haba dai, jibe ta kamar wata ɓera, lallai fa shi ne kike mana pretending cewa ke babbar yarinya ce, asalin boss lady ita ce komai ta yi kai tsaye take a rayuwarta, ba wani ba sai ya shige mata, me kuma aure, waye kuma miji, ko da shike dama fa daga can fa ghetto area talaka kika fito, arziki bai raɓe ki ba tukunna. Aina'u da ya raɓe ki ba za ki yi jin shakka da tsoron namiji ba, me damuwarki? Ku je ku ƙarata can in kin san ba za ki yi harkar nan ba tun yanzu in sako wata in cire ki a ciki. Cikin masifa ta ƙarashe maganar. Aina'u sai kallonta take yi da jajayen idanuwanta, zuciyarta ya cika ya fam da zugin haushi. Gaba ɗaya ƙarfin gwiwar da ta zo da shi ya karye, ta ma rasa me za ta furta mata take. Ba ta gama yin lissafi ba ma Hasina ta fara nata, wai don ita ma a hankali kenan take binta ta ce Aina'u, a gaskiya in dai harka za ki yi da mu, to sai kin rage tsoro da bauta mijinki da yake yi saboda kwaɗayin abin duniyarki. Ke ba gata ma muka yi miki ba, wallahi 'yancin kanki muke nema miki. Ni na san kina biye wa kaftin ne saboda shi yake ɗaukar nauyinki a komai, amma yarinya lokaci ya yi da ke ma za ki mallaki naki arzikin, ki zama uwa mai ikon kanki. Dafa kafaɗinta ta tana mai sauke murya can ƙasa can ƙasa ta ce, ki tunani a kan haka. Hannu Aina'u ta ɗaga musu a mugun asale cikin jiji da kai da borin kunya ta ce ya isa haka, kun bi kun tsawwala abu, ni ba wai ce muku na yi ina jin tsoronsa ba. Cikin mugun tsare ta Maryam ta ce wallahi ƙarya kike, kina mugun jin tsoron kaftin, in ba haka ba me yasa kika gudan mana a Jigawa? Ai tsoron shi ne kike. Cikin wani yaudarar yanayi Hasina ta nutsa ta ce Maryam dan Allah ya isa haka. Da wuri Aina'u ta cafe maganar. Za ki iya faɗan duk abin da kike so Maryam a kaina.
Amma ki jira ki gani, ni Aina'u Maƙarfi sai na baki mamaki akan harkar nan. Wani jahilin shewa mai kaɗa hanji Maryam ta buga. To ai dai mu gani Aina'u Maƙarfi, wai makaho zai fafata a tseren gonar ƙaya. Daga nan wani shiru ne ya gifta tsakanin su can sannan Hasina ta sasanta su aka dawo daidai. Take Aina'u ta ba da cikakken lamuninta akan cewa lallai su sa cewa tana cikin wannan harkar ba gudu ba ja da baya. A haka suka bar maganar kowa ta gama harkar da ke gabanta. Ƙarfe 8:30 Imad ya fito daga wanka, ƙugun shi ɗaure da white towel, ya bi ya saƙale ɗan ƙaramin wuyansa yana goge ruwan da ya bi gefen kunnensa da shi. Ɗan kwaɓa bakinsa ya nemi waje a gefen gado ya zauna da tunanin inda Mufi zai je ba tare da saninsa da sassafen nan ba. Ganin bai da wani ƙaƙƙarfan tunani akan hakan ya saka shi basarwa. Ya kinsa kansa cikin tirikwata short white colour mai kyau daidai kan gwiwar shi, ya haɗe da wata t-shirt mai kyau ita ma, ya ɗauko fikaf ɗin shi ya ɗora. Daga nan waje ya ɗan leƙa mamansa a kicin tunda ya shiga suka haɗa ido gaba ɗaya. Haukar soyayyar da suke nuna junansu mai tsananin nuna nisan shakuwarsu irin ta uwa da ɗa. Shaf ta mantar da shi maganar Mufi, sai surutun su kawai suke, yana saka ta nishaɗi tana dariya sosai. Fannin Rufaida kuwa kafin ƙarfe 9 sun kammala tsaftace ko'ina a gidan. Bayan sun gama cikin breakfast, couscous jollof ne da kifi da Rufaida ta girka musu. Suka fito babban falo wajen Yakumbo. Swan tana daga saman kujera tana faman taje ma Rufaida dogon gashinta, tana jan sa har gadon bayanta tana zuba mata shi tamkar wata 'yar Balarabiya. Tsawon gashin Rufaida duk ya kere nasu sabida nata bai da wani cika sosai. Dukansu suna da suma mai yawa sabida yanayin zuri'ar da suka fito na asalin Kanuri Shuwa Arab, ga kuma jinin kakansu wato mahaifin ya Malam, wanda shi dama haifaffen ɗan ƙasar Eritrea ne. Don haka suka kasance cikakkun 'yan Ethiopia, kusan duk kamanninsu ɗaya ne ga tsarin yanayin kyan jikinsu. Sai rurrintsa idanu Rufaida take tana yatsune-yatsune fuska saboda zafin da kan nata yake mata in ana ja. Ita sam ba ta son taɓa kan nata saboda mugun wahalar tsiya da take sha wajen fakin ɗin shi ma kaɗai takan ɓata lokaci. Wani bin kasala yake saka mata sai ta je kamar ta sake shi haka kawai ta rabu da shi. Swan tana shirin kama mata ɗaya gefen ta yi saurin kama hannunta cikin magiya. Adda dan Allah ki bar shi haka, yau fa zan je wajen aikina. Zan ma wanke kan a can dan Allah. In kawai Swan ta ce tana mai dungurar da kan tana saki mata tana sake kama shi. Cikin sakanni ya ta naɗe shi ta tufke mata shi. Adda bari in je in shirya. Za ki je ki duba Sa'ad da Jadwan ne? Swan ta ce eh to gani nan dai ina ta jin tsoron fita. Amma bari kawai in na fita zan saya mana niƙabi in za mu fita muna sakawa. Hakan zai rage ƙarfin 'yan sa ido. Gyaɗa kai Rufaida ta yi a hankali ta furta ni ma zan so na ɗauko kayana na gidan anti. Nan da nan ko sun na san sun tsofe ma. Swan ta miƙa mata waya, to ki kira ta mana, in ya so ko direban nan za ta iya aiko shi da kayan ya ajiye miki su a gidan Hajiya Mama, tunda ba wai baba ya hana mu zuwa can ba ne. Cike da gamsuwa da maganar Rufaida ta amshi wayar, duba da lokaci ta san hala tana ofis ya sa ba ta kira ba, kawai ta tura mata buƙatar ta cikin saƙon text. Bayan nan ta miƙa Swan wayar sannan ta wuce ɗaki ta bincikar kayan da ya dace ta sakawa jikinta. Gaba ɗaya damuwarta bai fi yadda yau za ta fito daban ba, duba da yadda ta saba fita a gidan anti da Ga ƙamshi, ga jaka da takalmi masu kyau da tsada. A nan takalmi ɗaya ne ta flat shoe mai sauƙin kuɗi da ta zo da shi daga America tun zamanin da aka gama case ɗinta a can. Ta fi awa tana birkita kaya har Swan ta gama shirinta ta zo ta yi mata sallama ta fice. Can ta zaƙulo wani baƙar jallabiya mai kyau mai V-neck ce, wanda aka yi ma ƙirjin deep cut inda kan ya yi kyau dai sosai. Da wuri ta wuce cikin pressing iron ta danne su haɗe da mayafinta na rolling. Guga ya fita ya neat da kyau. Riga ya dawo tamkar wani sabo fil. Shaf shaf ta fito ta shirya saboda ta san halin Mrs. Naomi da jarabar masifarta. Goma in ta wuce ba ta kai ba yau ta san ba za ta ji ta da daɗi ba. Cikin minti 10 sai ga ta ta fito ta yi kyau cikin shigarta na jallabiya. A baya ta saka ba ta wani cika fuskar ta kwalliya ba. Hoda kawai ta shafa ta saka kwalli da man baki. Yar jakar side bag mai kyau ta na Givenchy ta ɗauka. Ta ɗauka ta rataya ta fito da ta wuce sashen Yakumbo. Ta same ta ta yi saɓe-saɓe a kan doguwar kujera cikin tagumi tana ta kallar tashar Arewa 24. Murmushi Yakumbo ta ce ya tafi, na tafi wajen aiki. A ɗan firgice ta juyo game da ƙare mata kallo. Rufaida an shirya to a da lafiya, Rufaida ta ce. To duk hankalinta na ga kan wuyar rigarta. Tana jan vest ɗin sama tana ƙara gyarawa. Ita dai ba ita ƙirjinta ba manya ba, amma kuma dai rigar ta so ta wannan ɗinta. Sai kallonta Yakumbo take oni yasu wannan riyar riga haka sai ka ce dole duk ƙirji a wajen Rufaida. Cikin turo baki ta ce Yakumbo da sauran sun tsufa kuma yau insha Allah ma zan karɓo kayana daga wajen Anti Yakumbo. Ta ce ni mai na ce ki dai a hankali kar ki je gidanku ki jajibo mana kar ki je gidan ki jajibo mana wata jarabar. Ɗan dariya ta yi kar ki dami Yakumbo na san duk tsoronki a raba ki da Arewa 24 ko. Dariya Yakumbo ta yi ta ce yarinya ashe kin gane yo maza ki wuce ki tafi ki da da wuri saboda bana son barin ƙofar gidan nan a ce har magariba ba mu rufe ba. Sallamar Rufaida ta yi mata sannan ta fice gidan dab da bakin titi yake tana tsayawa ta samu a Daidaita Sahu ya wuce da ita. Can aka wuce da ita tana aje jakarta a tebur sai ga shigowar Mrs. Naomi. Wani ajiyar zuciya ta sauke jin wani relief da bata zo a latti ba. Oya oya princess, maza ki fara aiki. Rufaida ta ce ma sannan ta wuce spa room ta attending ɗin mutanen da suka zazzo. Abu kamar wasa da ta tsawon lokaci tana aikin gaba ɗaya ta ji ta bala'in gajiya. Gashi babu waya a hannunta bare ta ce za ta kira ta ji me ya ake ciki kuma anti ta aiko mata da kayan oho. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisalam kwana lafiya.